Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mai kallo da sauraro, barkan kar sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo, wadda muke tattaunawa da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, masani akan rayuwar tarihin Shata cikakke cif. Profesa.
Ranka daɗe.
Ai idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Kusoshin birni Uwawu.
Ƙusoshin birni Uwawu.
Inda ya je dawo da Shata, sai muka ce to yaya aka yi ya dawo da Shata, shi ba mai sarauta ba, shi ba mai mulki ba, shi ba wani attajiri ba, bayan kuma sarki ne mai cikakken iko, mai daraja, mai martaba, mai daraja ta ɗaya, ya kaman ya sallami Shata, yaya aka yi?
To, a nan abubuwa sun kankama, an ba Najeriya 'yanci 1960, makaɗa da mawaƙa suna ta flooding ɗin Kano, suna zuwa suna ta yin wasanni a nan Neja Club. Kuma shi mai gidan, wato Badamasi ko kuma Bodamas, da manajojin shi wanda suna samun ansuwa a cikin birnin Kano ga jama'a, kamar shi Maudata Bako da su Amani Inuwa Fage. To ana tara makaɗa da mawaƙa suna yawan yin wasanni. Amma kash, abin takaici shine babu Alhaji Mamman Shata.
Bayan kuma shine kamar jagaba.
Shine jagaba, kuma shine zai ci gaba da samun masu kuɗaɗen shiga, shine zai hijawa masu jama'a da samun kuɗaɗe na shiga. To saboda haka wata rana a gidan Alhaji ya Kara Oma sai aka zanna aka yi shawara, aka ce waya za a yi aje a dawo da Shata ne. Ana cewa a Shata ai ya riga ya hushi ya bar Kano, ba zai taɓa dawowa ba. Ana cikin wannan zance sai Uwawu sai ce ni ku bani kuɗin mai in sha mai in tahi in je in maido Shata. Hajiya Kara Oma da Maudata Bako da sauran wasu manya wanda su ne stakeholders na nan Niger Club suka ce za ka iya dawowa da shi? Ya ce zan iya dawowa da shi. Za ka iya dawowa da shi? Zan iya dawowa da shi. Ya ce mana Ali Kankara, ina da mota Opel. Hajiya Kara Oma ta bani kuɗin mai da kuɗin abinci. Tare da takarda aka rubuta. Na taka mota na tafi Huntuwa. 11:30 na sahe sai gani Huntuwa. Ina shiga cikin zaure sai ga Alhaji Mamman Shata zanne suna hira. Kawai sai ya miƙe. Sai ce amma dai Uwawu ina tsammanin makuwa kai ko? Sai ce a'a, ba makuwa ne ba. Lahiya lau tangaran nake. Ba wata makuwa, zuwa ne kawai in tai da kai Kano.
A'a, bar magana.
Ka tai da ni Kano? Eh. Ya ce babban magana kenan, ɗan sanda ya ga gawa soja. Aka zauna aka murza magana, aka murza magana, ce kada fa ya masarakin Kano fa laihi wa.
To, gaskiya kuwa.
Ya ce a'a, ka zo mu tafi Kano, waccan magana ta kuranye. In ma bata kuranye ba, ai ba gidan sarauta Kano zaka je kai waƙa ba. Ka zo mu je, mu za mu riƙe ka a Neja Club. Mamu da wannan haba Mauda Tabako. Shi zaka zanna hannun shi, shi ke son ganin ka kamar yadda ka saba yin wasa a baya a Neja Club da Kings Garden, saboda haka yanzu ana buƙatar ka. Ya ce to shikenan, ba komi. Ya haɗa kayan shi, aka yi komi, aka je duk ƙauyukan nan na su Dunguma Azu ina ne, aka je aka ɗauko sauran makaɗan shi da 'yan anshi. Sai ya ce to amma ga sharaɗi guda ɗaya, yau zan yi wasa a Victory Hotel Huntuwa, wasan ajo. Wata ƙungiya ce ta wasu samari matasa suka kira ni, zan je in masu wasa. Da za mu yi wasa daga bakin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 8 na safe. 8 na dare zuwa ƙarfe 8 na safe. To amma tun da gashi ka zo zaka tafi da ni, ni ba zan bi ka ba in tafi yanzu, ka bari in je in biya su haƙƙinsu. Zan je 8, amma idan na je minti 30 kawai zan yi. Zan roƙi alfarma, in roƙi arziki, in ce ga baƙo ya zo ƙusoshin birni Uwawu, za mu tafi tare da kai. A lokacin ba a mai waƙa ba. 1962. October aka yi abin 62. Bayan sun je tarbar Sardauna a Kaduna. To, shikenan Uwawu ya ta cizon yatsa ce ni da so nake tun yanzu da sauran rana mu kama hanya mu tafi da kai kafin mangarba. Sai ce ka jira in je in masu koda minti 30 ne. Sai ce to shikenan. Aka gama cin abinci, aka yi sallar isha'i, 8 na bugawa Shata tuka mota ya shiga gaba, Uwawu na bin shi, suka je bakin Victory Hotel suka yi fakin. Ga doguwar safa ta mota cike da makaɗan shi da 'yan anshi, an yi shiri tsaf za a taho Kano. Nan kuma a cikin birnin Kano da gidan ita Hajiya Kara Oma da Kings Garden da wannan wuri a Neja Club da Wafa, Duk mutane Kanawa an yi cincirindo, duk aka yi announcement har da gidajen rediyo.
Akan ranar
Aka ce Uwawu ya tahe taho da Shata, wasu na cewa ƙarya ne, bai iya dawowa da shi.
Tun da ba waya, ya aka yi ba aka tabbatar Shata yana Funtuwa in ba su ba da karambani?
Eh, ai dama idan ba a ji labari ba a rediyo haka ana wani biki ko wankan sarauta, to an san Shata na gida.
Yana gida, to.
Dan ya taba gaya ma haka shi Shatan wata rana nan, wata ƙungiya da ta aike ni daga nan 1993 in je in gaya ma Shatan za mu rubuta tarihin shi. Young Writers Club. A nan Takuntawa. Da na je na gaya mai Tukuntawa.
Tukuntawa. Tukuntawa, eh.
Da na je na gaya mai sai ce to in banda abin ka kai Ali, tun da yanzu ba yawon zage ake ba, ba waƙoƙi ake ba yanzu, in dai ka ce musu duk sanda za su zo su same ni, ina nan gida ban zuwa ko ina, tunda ba zage ake ba yanzu, an riga an girma, an daina yawo. Amma da sun ji a rediyo za a yi wankan sarauta a nan arewacin Najeriya ko wani biki na wani babban mutum, to sun san ko sun zo hoto ba za su samu Shata ba.
Oh, to,
Wallahi baki na da bakin Shata faɗi ma wannan magana. To mu koma kan Uwawu. Saboda haka nan aka yi tagar da damiyo, suna cewa ai ba zai iya zuwa da shi ba, suna cewa kai haba, ai tun da ya tai ai ba ku san Uwawu da baki ba, sai ya zo da shi. To shikenan aka jira la'asar ta wuce, azahar ta wuce, la'asar ta wuce, mangariba ta yi, daga nan kowa sai ya wace.
Dole.
Gidan Hajiya Kara Oma, gidan Hajiya Kara Oma ana ta karta ana jiran Shata ya zo.
Safe.
An yi cincirin ga masu tukuba tsire ga masu nama, ana jiran Shata zai rejuvenating din kariya din shi zai dawo Kano. Wasu na cewa ai ba zai zo ba, ai dama mun ga muku dama ba zuwa zai ba, har mangariba ta wuce har isha'i.
Dole.
Aka shiga cikin Victory Hotel, Shata ya fara waƙa. Sai Sai Uwawu ya ce mai to ni Shata ba zan shiga cikin hotel ɗin ba in bi ka, dan in na bi ka ba za ka zo ba, za ka hito ba da wuri.
Funtuwa.
Ya ce mani alƙanƙar ina cikin mota ta, amma shi Opel ɗin tashi da ya je da ita sai ya miƙa ma Shata shi kaɗai ya tuƙo motar. Shi kuma motar Shata ta Pijo ce wadda Sarkin Daura ya bashi. Ita ce a lokacin Bashir yana minista ya bashi ita, Pijo ce. Ita ce wadda Uwawun ya tuƙo da shi da ya wazirin Shata suka tuƙo su biyu. Shi kuma Tun bai zama sarki ba.
Tun bai zama sarki ba.
Shi kuma mota ta da ya je da ita Opel sai ya ba Shatan ya tuƙa ta. Ya ce ina cikin mota ta Opel ina jiran Shata ya hito daga 8 zuwa 8:30. Shatanka ne sai da ya kai ƙarfe 12:04 daidai. 12 ina ɗiba agogon Ali Kankara. 12:04 daidai na ga Alhaji Shata ya haɗo kalanguna ya yi announcement ya ce to Uwawu na jira na yana can bakin gate, yana jira na a cikin mota za mu tafi Kano, a yi haƙuri don Allah, a yi mana haƙuri. Shikenan aka yi ta ihu, aka yi ta ihu, aka ce to shikenan mun gode, mun gode. Shata ya hito aka saka kalanguna a cikin mota suka baro Huntuwa 12:04. Suka bar Huntuwa, amma su ne ƙarfe 6 na asuba suka iso Kano. Jibi Sai ne haka, sai ne haka, sai na riƙe baki, sai na ce ma Uwawu, Yo awa nawa ne?
Saboda rashin kyan hanya. Awa nawa? Ai shi ne.
Sai ya ce ai Ali Kankara a lokacin ba kwalta, sai dai shararra ce kawai.
Wai.
Sikirce tu ba kwalta. Hanya ba ta da kyau. Haka suka lallabo, ya taso Shata gaba, shi ya tsaya yana baya.
Dole. Kada ya je ya tsaya wani guri.
Eh, kada ya tsaya wani wuri. To haka suka to ƙarfe 6 asuba na bugawa sai ga su sun yi fakin. Yo ai suna fakin da mota aka ga Shata ne. Ai shi ke da wuri sai ya ɗauki ci da aka yi ta ihu ga ya kawo shi, ya kawo shi. Aka ce lalle uwa ka cika kusoshin bini.
Ya cika kusoshin.
Ka cika kusoshin bini uwa tunda ka kawo Shata Kano. To in gajarce maka labari, Shata sai da ya wata 7 cikin Neja Club. Sai da ya wata 7 yana ta ragargaza
Daga wannan zuwa. A baya ka ce sai dai matansa ma in ya ɗauko waccan
In ya ɗauko waccan ta yi me yake da suna Ba sati ba, ta yi sati 4, wato wata guda.
Sati. Wata guda.
Sai ya maida ta, sai a ɗauko wata, sai da ya wata 7 bai taka Honto ba, yana nan cikin Neja Kano. To ai a lokacin ne ya meji waƙoƙin shi ne na cikin Kano, su Mudi Jikan Manzan Allah, su Sharin Mamu da gasu nan dai manya manyan waƙoƙin shi, su wannan mutumin wanda ya biya mashi maka a lokacin ne kuma ya ci gaba da wato inganta wasu waƙoƙin da ya a baya, kamar su Sarkin Kano Sanusi, su mata ta ita wannan haba mai wuya Bagobira. Ka san ya mata waƙa ta haka na neman mankanan Idiwan Yalwa, kuma ya Sarkin Kano Sanusi haka na neman mankanan Idiwan Yalwa, tare haɗa su a ƙasar guda. Su Mudi Jikan Manzan Allah Sharin Mamuda ya ce kakanka shi ya ci zaɓen farko, kuma kakanka shi ya ci zaɓen ƙarshe. Gama kakanka sharifin Allah Sadauki Shehu Magaje Mamman. A nan cikin birnin Kano a lokacin da ya wannan waƙai, duk mace in dai za ta yi daka ko kuma za ta yi niƙan dawa ko kuma za ta yi niƙan gero, to za ka ga wannan waƙa take. Ai waƙa ta shiga cikin Kanawa sosai. In mutum na shago yana aiki ko yana sana'a ko yana kasuwanci, Waƙan Mudi Jikan Manzon Allah zaka je na yi.
To.
In mace na zanne tana daka ko tana girki ko tana izauta ko tana abinci a cikin birnin Kano, waƙan Mudi Jikan Manzon Allah zaka tana yi.
Saboda dai Kanawa da son annabi.
Eh.
To.
Kakan kashe shi zaɓen farko, kuma kakan kashe shi zaɓen ƙarshe.
Eh.
Gama kakan ka Rasulallahi Sadauki Shehu Magaje Mamma. Saboda shi Mamuda Sharif, kana iya ɗauka ta ka jera shi cikin wancan layi na su Musa Guza na Mamuda.
To.
Ruhin Shata bai tare da su. Su ba iyayen gidan Shata ba ne. A shi labari ya ji cewa Shata zai yi shari'a a kotu da shi da Ebele Aguna.
To. Eh. To.
Ya ce Ebele Agunan shine zai shari'a da Shata, aka ce shari'a zai yi da Shata. Ya ce subhanallahi. Sai ce to a kira ni, ni zan je, idan an ci Shata tara ni zan biya kuɗin.
Shi da bai san Shi kuma ba ruwansa da Shata.
Kawai ka ji abin da ya faru. Saboda abin da ke faruwa, number 17 Abeokuta Road, Sabon Garin Kano. Ko yanzu idan ka je kila wurin na nan. Nan ne Tabansu Audio Najeriya yake da shago. Ka san gwamnati ta Northern Region ta ba Inyamurai lasisi na buɗe gidan rediyo na ƙashin kansu, wato mai zaman kanshi.
Haka.
Kahin gidan rediyo su springing up na gwamnati.
Bayyana gaba ɗaya.
To 1945, 1945, sai Tabansi sai ya zo daga Onitsha, ba na can ya rasu.
To.
Ya zo 1945 cikin birnin Kano, sai ya ce to yana so a bashi dama ya buɗe gidan rediyo mai zaman kanshi. Da aka bashi dama sai ya sayi lasisi, sai ya buɗe a wannan shago da nake gaya maka. Shi ma Ebele Aguna sai ya zo sai ya buɗe, shi kuma mutumin Bendel ne shi ma. To sai kuma Kayo da Records, shi kuma daga Lagos suka zo suka buɗe a lokacin cikin birnin Kano daga 1945 zuwa 1960, shekara 15 ɗin nan. Duk Kano ba gidan rediyo sai waɗannan guda uku.
To.
Shi Kayo da Records da farko Bamfai suka buɗe. Sai wasu Kiristoci haka waɗanda suke sa al'amuransu wanda ya shahi Na addinin su.
Na addinin su.
To Hausawa ba su sauraron waɗannan abin nan saboda bai shahi addinin su ba.
Shafe su ba, eh.
To saboda haka ana nan ana nan sai a kira mawaƙi, sai ya shiga cikin shagon, ɗan shago ne haka ɗan ƙarami, sai a kunna maka hwaiwai irin garmahon na mai fashewa.
Mai juyawa.
Mai juyawa mai fashewa. Da an kunna maka sai kai waƙa ta minti 3 ya ƙare.
To.
In kuma aka tashi ga wani can guda da zaka waƙa ta minti 5 ya ƙare, sai a ɗauke su, sai an je an wanke su a Gold Coast, wato Gold Coast, wato Ghana.
Wai. Eh, wai.
Idan an wanko su, daga baya technology ya ƙara improving, sai aka riƙa tahiya Japan, ana a Japan ake zuwa a wanko.
To.
In kai waƙa yanzu sai ta shekara sannan ka ji waƙa an maido ta.
Babbar magana.
Saboda sai an kai su Japan an je an wanko.
1940s.
1940s.
Inna lillahi.
Daga baya zuwa 1948 sai Ghana sai ta ansa. Wato suka buɗe ofishi daga can Japan, suka buɗe ofishi a Ghana. Gold Coast kenan ko kuma Gold Coast. Idan kai waƙa sai an je an wanke ta a Ghana. Sai a kawo ta da ta minti 3, da ta minti 5, da ta minti 10, da ta minti 15. To nan technology din ya tsaya. Amma yau an waye gari zaka samu reel, za a yi waƙa ta awa 10 a cikin reel guda ɗaya.
Sosai kuwa.
Saboda technology ya zama improved.
Gaskiya ne.
To Shata shi ake kira, idan ya rikodin ɗin waƙa sai a ɗauka a aje, ya rikodin ɗin waƙa sai a sauka a aje, ta minti 3, ta minti 5 za a ɗauka a aje. To da ya ga ya samu kuɗi da shi, shi Tabansi, duk waƙoƙin Shata na wancan lokacin da aka yi rediyon tarayya na Kaduna, yawanci Tabansi ya ɗauke, daga ba aka yi transfer ɗinsa aka yi wancan gidan rediyo. To daga ya samu kuɗi sai ce to daga yanzu Alhaji Shata, kada in ƙara ganin ka je wajen Ebele Aguna.
To.
Kaga Inyamuri ya sama Inyamuri hasada kenan. Kada in ƙara ganin ka je wurin shi saboda ni ne ya tallata ka. Dalili, idan waƙa Shata za a sa maka, don a lokacin benci ne za a jira maka haka guda huɗu. Gidan rediyon ba wai za a yaran ɗin shi ba ne wani ya je a can wani wuri. A nan za ka zo ka zauna a sa ma waƙa ka ji. Idan ka ji sai ka biya. Idan ta Shata ce taro taro ake badawa. Idan ba ta Shata bace irin ta su Musa Dan Kwaro ko wani mutum da ana ce mai Dadari Goji Dan Makahon Binni. Ya nema wani Malam Aminu likitan shanu na Ilorin 1945 zuwa 46 haka. Dadari Goji Dan Makahon Binni ya nema wani mutum waƙa, Malam Aminu Ilorin likitan shanu, wanda ya taba zama a nan cikin birnin Kano. To idan ka zo ka zanna sai ka ba da ni ko kwabo ne za ka ba da, sai a sa waƙa. In ta kare, in kana so ka ƙara ji, sai ka ƙara biyan kwabo, sai kuma a ƙara sa maka. Amma in ta Shata ce kwabbai 3 za ka biya. Shi ta masa haka yake cajin. To daga baya sai aka mai da abin sisi. Shi Ta Shata ta hi tsada.
Brother, kana ji ko?
Waƙar Shata ta hi tsada.
Na'am.
To saboda haka sai Tabansi da ya ga ya samu kuɗi da Shata sosai, kuma ya girka Shata a nan cikin birnin Kano, sai ce kada in ƙara ganin ka je ka yi ma Tabansu ɗaukar hwaya-hwayi na waƙoƙi. Ni kaɗai zan tsare ka ka riƙa yi min hwaya-hwayin waƙoƙi. In ba haka ba, in ka sake ka zo kai mai hwaya-hwayi, to zan aiko ma da sammaci. Ran nan Shata suka wannan agreement, wannan alƙawari. Ran nan Shata sai ya karambani, 56 kenan nake baka labari. 1956 kafin Sarkin Kano Sanusi ya mai wannan shagube ba Kano. 1956 sai Shata ya karambani, sai ya je wajen Evele Aguna, sai ya ɗauki waiwai. Wan shekare sai ga sammaci. Ya kai ƙarar Shata kotu. Da ya kai ƙarar Shata kotu a lokacin, sai aka ce to ina yake zane? Sai aka ce Kologon Sharife yake zaune, gidan Giza Makamar Roƙon Kano Usman. Usman Giza Makamar Roƙon Kano a nan Kologon Sharifai. Aka zo aka kama Giza Makamar Roƙon Kano sammaci, aka ce tun da Shata gidanka yake zaune, ga sammaci an kawo mai. Ya kira matan Shata guda biyu, da wata Rabin na Maɗo da wata Hurerar Badin, wadda ya je Ibadan waƙa, aka yi he tsakiyar hili aka bashi ita. Shine sauran matan ke mata idan sun yi faɗa sai yau ke da he ma aka ba da keke. Ta ce to ko dai he ne dai, ai dai aure aka ba da ni. To ya ce to amma yanzu tun da Shata ya tafi Guru wajen Doki Ɗan Karoni. Doki Ɗan Karoni wani mutum ne a Guru, ɗan kamasho ne. Amma Shata a wancan lokacin ya yi mai waƙa ta kai wajen kala 30, amma duk ba a ɗauka ba, zan a lokacin ba gidan rediyo.
Can dai ba za a iya
ba garmaho, ba gidan rediyo. To bini bini idan Shata ya yi nan gabas, to ba inda yake ta sai wajen Doki Ɗan Karoni. 1955 da 56 da 57 da 58 da 59, duk inda kaga Shata ya yi gabas, to ya tafi Guru ko kuma Nguru wajen Doki Ɗan Karoni ubangidan shi. Duk idan kai nan gabas, kafin ya discovery ɗin wancan mutumin Bello Galadiman Katagum da shi da Bukar Mandara, inda ya yi gabas To tun daga cikin tashar Kano, tun daga tashar Kano ta gabas har ka isa cikin Maiduguri, Shata bai da babban amini, babban aboki, babban ubangida kamar Doki Ɗan Karoni.
wajen su je.
To da aka kawo wannan sammaci 1956, sannan ya tafi wajen Doki Ɗan Karoni a can Guru.
To wai tun da gashi misali yanzu gashi an kawo sammaci mashata.
Yau an kawo sammaci.
Mashata. To ai sai mai kallo ya haƙuri.
To.
In muka dawo za mu ɗora.
Mu ji yanda
a ci gaba, sai mu ji yadda ta kaya.
Yanda sammaci ya kaya.
Karɓa, ya je kotu, yaya aka iya aka duk a nan za mu ji.
Giza Makamar Roƙon Kano ya hai jirgin ƙasa ya tafi, ya je ya kai mai sammaci a can Guru.
Haka. Tunda gashi Rijau ɗin na ga yana ta ɗago hannu.
Eh, insha Allah.
Mai kallo da sauraro, dole mu gintsa shirin daidai wannan lokaci, sai dai a madadin shi babban bakon namu na yau da gobe, a Professor Ali Ibrahim Kankara, Rijau babban edita, ni Abdullahi Bakoja Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisala.